One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan sanda sun haramta hawan sallah a Kano. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta hana gudanar da hawan sallah a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah mai zuwa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudanar a hedikwatar rundunar da ke Kano. Ya bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne bisa wasu bayanan sirri da suka nuna yiwuwar tashin hankali yayin hawan. Wannan mataki ya zama dole bayan mun tattauna da hukumomin da suka dace, domin akwai rahotanni da ke nuni cewa wasu da aka ɗauka haya za su yi amfani da hawan sallah domin tayar da fitina, in ji shi. Sai dai wannan matakin na 'yan sanda ya saɓa da ƙudurin da gwamnan Kano ya bayyana na gudanar da hawan sallah. Gwamnan ya buƙaci dukkan masarautun Kano huɗu ƙarƙashin jagorancin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da su shirya wannan biki. Hakanan Sarki Sunusi ma ya rubuta wasiƙa ga hukumomin tsaro yana sanar da shirinsa na gudanar da al'adar da aka saba yi duk shekara. Har yanzu gwamnatin jihar ta jam'iyyar NNPP da masarautar Kano ba su ce komai ba kan wannan mataki. Sanarwar haramcin ta biyo bayan janye shirin da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya yi na yin hawan sallah. Aminu Ado, wanda har yanzu ke bayyana kansa a matsayin sarki, ya ce sun yanke wannan shawara ne bayan tuntuɓar malamai, iyaye da 'yan majalisa. A wurinmu hawan sallah ba abu ne da sai an yi ko an mutu ba. Idan zai haddasa hargitsi da tashin hankali, dole ne mu haƙura, in ji shi a wani jawabi da aka wallafa a shafukan sada zumunta. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.